Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru na yadda ake rera waƙa ko kuma furucin magana yayin gabatarwa a guraren gabatarwa ko kuma a makarantu ko kuma guraren watsa labarai daban-daban. Alhamdulillahi, a wannan wato a ci gaba da kawo mana hanyoyi da dabaru da muke yi domin mu gano ainihin muryarmu da za mu yi amfani da ita yayin yin waƙa ko kuma yayin gabatarwa a gurare daban-daban. So shine a wancan karan mun kawo hanyoyi yadda wasula suke na Hausa da kuma yadda ainihin suke ba da gudunmawa wajen haɗa gwamutsa su a fidda kari ko kuma sauti na waƙa. So abin nufi a nan wajen, abin da ya sa muka kawo wancan, domin ya ba da wata hikima ko kuma ya ba da wani tunani ko wata basira ko wata ɗan idea haka da za ta sa ka gane irin salo da za ka yi amfani da shi yayin yin magana ko kuma yayin rera waƙa, saboda su wasulan su ne ainihin abubuwan da suke ba da gudunmawa wajen fidda salo ko kuma sauti a mai salo. So alhamdulillah, a wannan lokacin bacin za mu kawo yadda su waɗannan wasula suke kuma yadda guraben furta su yake a cikin a tsakanin harshe, ma'ana a harshe, kamar yadda harshe ya kasu gida uku, to kowanne a cikin waɗannan wasula akwai ɓangare da yake ba da gudunmawa yayin a furta shi. So alhamdulillahi, za mu ƙara nuna yadda su waɗannan wasula suke da muka ce dama guda biyar ne. Yawwa, ga su kamar haka: muna da A, sannan muna da A, sannan muna da E, kuma muna da O, sannan muna da U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Kamar yadda ake koyawa yaran da suke primary kenan. So waɗannan su ne wasula da ake amfani da su a yare daban-daban, ko kuma musamman a yaren Hausa su ma waɗannan su ne wasulanmu. So za mu nuna muku yadda suke, saboda akwai waɗanda suke auren juna tsakanin wannan misali A da E. Wannan kamar idan aka haɗa su, ma'ana suka auri juna, sai su ba da wani sauti na daban kamar sautin I. To kowanne tsakanin A da A da E da O da U da akwai gurbin da yake amfani yake taka rawa wajen furta su a ainihin harshe. To alhamdulillah, wannan shine yadda misalin zanen harshe yake, harshe na ɗan adam. Wannan haka shine yadda misalin yadda harshen yake. Nan wajen ya kasu kaman gida uku, gashi nan yadda yake nan haka, wato da akwai gaba, ya zan riƙe shi ne, da akwai gaba nan shine gaban harshen, da akwai gaban harshen wato nan kenan, nan kuma tsaka-tsaki, ma'ana tsakiyar harshe kenan, tsaka-tsakin harshe. Sannan nan kuma shine ƙurya, wato ƙarshe ko can loko na harshe, ƙarshen harshe baya kenan. Nan gaban harshe kamar tsinin harshe, nan tsinin harshe kenan, nan shine gaba, tsaka-tsaki wato nan tsakiyar harshe, nan kuma ƙurya can ƙarshe na harshe. To kowanne furci, kowanne wasali da akwai da yayin da ake furta shi. Kamar shi wannan wasali na i, i, i gajeriya kenan. Dama a wancan karan na ce wasulan suna zuwa sau biyu biyu, wani a kowanne da akwai dogo da gajere. Wannan shine gajere na i, i kenan, i. Idan za ka faɗi i, harshen ka zai ɗan matso gaba ka da gaban harshe za ka furta shi, amma farko farkon gaban. Idan dogon i za ka ja, za ka ji kai ma yadda harshen ka zai ɗan ɗaga ya kalli can gaba, i, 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 i. To sannan sai a tsaka-tsaki ko kuma a gaban harshe dai, nan can sama kenan, gaban harshe da sama harshe yake ɗan ɗagawa ya sama. Nan kuma Gaban harshe yadda shi kuma yake ɗan tsayawa tsaka-tsaki wajen furta e, e. Za ka ga harshen kaɗan ya ɗan tashi e, amma bai kai ɗagawar da ya ɗaga a lokacin furta i ba. Nan kuma e ya ɗan ɗago kaɗan, doron harshen za ku ga ya ɗan ɗago, ba wai tsinin harshen ne yake yin can sama kamar yadda nan tsinin yake yin sama ba. Ɗan wani kusan tsakiya tsakiya harshen ne ta gaba gaba shine yake furta e, nan kuma e, e. Kamar furcin nan na a, a da a, wato tsakiyar harshe ne ke furta shi. Zaka ji harshen wani zubin kamar kwanciya ya flat a ainihin bakinka in ka yayin da ka furta a ko kuma a, kwanciya yi. To sai kuma nan na ƙurya, waɗanda su a bayan harshe ake furta su, kamar o da o. Shi o ta bayan harshe ne, amma bayan harshen kuma ta tsakiya tsakiya shine yake furta o da kuma o. Za ga harshen ya ɗan ja baya can, amma kuma bai ya ɗan kamar tanƙure tsakiya tsakiya. Amma idan wajen furcin u ne, can ƙurya kenan, zai baka u, harshen zai matsa can baya kuma ya ɗan a saman ƙarshe baya kuma sama, u da kuma u ya ja, za ga u, za ka ji yadda harshen yake, yadda zai kasance ya ja baya kuma ya ɗan ɗaga kaɗan. Kamar wannan furucin na a da kuma u suna wato auren junansu, da a da kuma u, a da u suna auren junansu, sai su fidda wannan sautin na au, au, wato tsakiyar harshe zuwa kuma sai ya jaye baya shi harshen. Daga tsakiya zai fara furta a, sai kuma ya jaye baya ya furta u, shine au, au. Shi sa kibiyar ta nuna daga ƙasa zuwa sama, wato aure ne tsakanin a da u, sai ba mu au. Sai wannan furuci na a da kuma i, furucin a wannan kenan da furucin i gashi a nan, sai ba mu sautin ai, sai ba mu sautin ai, wato ai na Hausa. A da i sai ba mu furucin sautin ai, ai. To wannan shine wato yadda waɗannan baƙaƙe ko waɗannan wasula suke a ainihin yare na Hausa. Daga jin haka ka san idan wata idea za ta zo wa mutum ta yadda zai iya amfani da shi wajen fidda wasu sautukansa na daban. Insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu nuna yadda za mu yi amfani da waɗannan wasula mu haɗa su da junansu, sannan kuma za mu nuna yadda za mu iya ƙoƙarin ba da wata dabara da yadda za mu fara ƙoƙarin fidda fashin na sauti. Daga nan kuma za mu ɗan ringa matsa gaba har mu zo yayi lamarin da zai nuna mana yadda za mu fara ƙirƙirar kari na waƙa, ba irin na wasu daban da za ka kwaikwaya ba. Ka koyi dabarar yadda za ka ƙirƙiri karinka na waƙa mai daɗi kamar yadda kowa yake ƙirƙirar nasa, waɗanda su ƙwararrun professionals kenan, ba waɗanda suke kwaikwaya. Sai dai kawai an san da akwai wani kalan model ɗin ko kuma wani mutumin da wasu mutanen ko kuma mawaƙan da yanayin waƙar su yake burge ka, don haka wannan ƙarƙari ka samu idea da irin tasu, amma ba wai ka kwafi tasu daidai ba. Wannan copyright kenan. Babu ƙwarewa da gogewa a wajen wanda yake yin copyright, ma'ana yake kwaikwayar ya juya waƙa ko kuma salon wani. Kada a manta a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu, ana yaɗa mana ita, ana yaɗa mana ita, wato Istanash Voice Coach TV. Ni sunana Ishaq Tasi'u Nasidi, wanda nake cewa sai an jima, bisalam, sai wani jikon idan mun ƙara haɗuwa.